Ita maganar tsaro babban magana ce, ba a siyasa da shi a duk duniya, ko da Amerika ne. Don haka idan mutum ya yi irin wannan zarge-zargen, to ya kamata babban ministan shari'a da kuma attorney general na kasa a zo a shigar da maganan kotu, a zo a gufanar da shi kotu, ya zo da shaidu. Ka ce na farko, idan an kai garkuwa da mutane ana biyan kuɗin an so su.
To amma kuma Salihu Ɗantata, baka tsoron ko kuma baka fargaban allura ta tono garma?
Ni ba na tabbatar da haka, kake manta mu ma masana ne a wannan ɓangarorin.
Za mu koma ga Kaftin mai ritaya. Shin ya tasirin waɗannan zarge-zarge suke a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga?
Gwamnonin da muke zaɓa ba su da wani ƙwarewa akan maganar tsaro. Kuma ba su ƙoƙarin su san cewa me ya kamata su yi akan wannan hanya. Domin abin da baka sani ba, za ka yi ƙoƙari ka samu waɗanda suka sani su baka shawara. In muka duba constitution, section na 216 zuwa 18, wanda shi ne creating police, Nigerian police. Power da aka ba gwamna a bisa kan commissioner na police, iri ɗaya aka ba shugaban ƙasa a bisa kan IG.